Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 136. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku ba ƙaramar zabura mami ta ba domin son dakatar da shi. Amma ina, ya kashe. Hannunta na rawa ta yi ƙoƙarin sake kiran wayar tasa amma switch off. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah. Yunƙurawa ta za ta tashi, ruɗani ya mantar da ita halin da take ciki, azaba ta ratsa ta. Ai tuni ta saki wayar tana sakin wata azababbiyar ƙara. Wufa Haula ta shigo ɗakin tamkar wadda take jiran ta dama. Ko da yake jiran nata take a ƙofa kam. Ita ce ta riƙe ta don ƙoƙarin faɗowa a gado take. Cikin dabara kuma ta tattare hotunan nan ta kwashe da hannu ɗaya. Sai ta kwantar da mamin sannan ta duka ta ɗauki wayar da ke a ƙasa don idanuwan mami a rufe suke sai zufa take. Wayar da hotunan nan Haula ta tura a ƙasan gadon mami ba da nisa ba. Sannan ta miƙe tana faɗin, "Hajiya, bari a kira wasu anti." Kafin mami ta yi magana Haula ta fice da sauri. Fitar Haula daidai da shigowar AA da Fauzan sashin. Dan kiran da Ummu ta yi masa ya sa shi dole ya baro sashin su. Su Shahida na shigowa sashin, shi kuma yana saukowa daga upstairs. Cike da gulma suka zuba masa ido. Sai da ya gab da gama saukowar suka fuske, kowannensu na mamaki a zuciyarsa. Dan kaga AA a fuska zaka rantse ba zai iya kallon mace ba saboda jin kai. Amma munafikin ya yi ma 'yar ƙanwarsu wal mukalafatu, yanzu ya fito yana wani basarwa. Anti Sakina kawai ya gaisar, ita ma dai Amal da ke gimtsa dariyar ta gaishe shi. Ciki ciki ya amsa zai wuce don ya fahimci munafincin da ke fuskokinsu. Musamman Shahida da Amal. Shahida ta ce, "Oh, ni ba za ka gaishe ni ba?" Harara ya zuba mata cike da bakar magana ya ce, "Eh, sai kin ƙara girma." Dariya Anti Sakina ke musu. Haka ma Amal ƙasa-ƙasa take tata. Shahida ta yi kwafa ta ce masa, "Ha ka ce ko? Za ku ka san na girma yau kuwa. Dan da auta zan wuce har sai ka zo ka durƙusa ka gaishe ni." Kallonta ya tamkar zai yi magana sai kuma ya shiru. A duniya babu waɗanda suka saka shi a gaba kamar mutum uku. Yaya Fauzan, Shahida, Rafiq. Ficewa ba tare da ya ce komai ba. Sai kuma ya saki murmushi yana cizgan leɓɓansa don bai ƙyale ta ba. Saboda Anti Sakina da yake jin nauyi kawai ya zaɓi yin shirin yanzu. Amma ta ci bashi. Sashin Ummu ya nufa ya gaishe ta, ya sami 'yan Kano ba su tafi ba. Su ma ya zauna suka gaggaisa, shine Ummu ke sanar masa mami babu lafiya. Ya fito da nufin zuwa duba mamin suka haɗu da Yaya Fauzan. Zai fara aikin tsokanar tasa shi ma ya ja hannunsa yana faɗin, "Fara raka ni na duba mami mu dawo, zan iya da kai kai ma." Dariya Fauzan ya yi. Bai Musa ba suka nufi sashin mamin. Shi ne suna shigowa suka samu Haula na sanar musu anti halin da mami ke ciki. Ba ƙaramin tashin hankali AA ya shiga ba da ganin halin da mami ke ciki ba. Nan fa ya shiga tambayar Fauzan Asiyan suka yi. Babu wani alamar ruɗewa irin ta AA ɗin a tare da Fauzan ya ce masa, "A'a, sun ce ta faɗo ne daga staircase jiya da daddare." Nan da ya masa bayanin komai. Zama AA ya kusa da mami ya share mata hawayen da ya ga suna sulalo mata, ga jikinta na rawa. A mamakin kowa sai ta buɗe idanuwanta tana kallonsa. Sai kuma ta sake rumtsa idanuwan don abin da ta jiyo jiya ne ke rigirgen dawo mata a cikin kunne. Saboda kallon fuskarsa da ta yi. Cikin rawar leɓɓa muryarta na fita da ƙyar zuciyarta na ƙuna ta ce, "Ajwat, ku kai ni asibiti, ƙirjina." Allah sarki rayuwa. Ɗa mai jin ƙai daban yake, komai wahalar da kake bashi a rayuwa. Mami bata gama rufe baki ba AA har ya miƙe. Layin Arke ya fara ƙoƙarin nema. Babu jimawa kuwa ya ɗaga. Zai fara tsokanarsa shi ma AA ɗin ya ƙasesa da faɗin, "Rafik, kana ina ne?" Ɗan jim Rafik ya yi daga can sai kuma ya nesa ya ce masa, "Ina asibiti, me ya faru?" "Ok, ka turo ambulance yanzu ta ɗauki mami." Murmushi Arke ya mai sanyi a ransa ya hamdala. Dan dama abin da yake jira kenan tun ɗazu. Daurewa kawai yake yi amma hankalinsa baki ɗaya na akan halin da mami ɗin ke ciki.
Sai dai ya san ba zai samu abin da yake fata ba sai AA ya je ya ga halin da take ciki. Saboda wasu dalilansa. Cikin abin da bai fi mintuna 20 ba ambulance ta iso ɗin. Zuwa lokacin har su Ummu na a ɓangaren dan abin kamar wani magic. Jikin mami ɗin ya rikice, alamar jininta ya haura sama, ko ganin idanuwanta ba sa yi. Sa'abba sun fita tun ɗazun. Haka ma babban yaya bai dawo ba. AA da yaya Fauzan da kansu suka sauko da mami ƙasa. Sannan aka saka ta abin ɗaukar mara lafiya aka fita da ita. Allah sarki Ummu baiwar Allah. Ita ce ta shiga kusa da mami ɗin. Su kuma su AA suka shiga motar Fauzan. Sahiba ma ta ɗauki su mamansu suka bi su. Manal ba su san me ke faruwa ba, tana can da ‘yan uwanta, ba ƙaramin farin ciki ta yi da ganin yayyen nata ba. Duk da yadda suke tsokana ta, musamman Amal, ita dai tana ɓoye fuska. Har suka gaji suka batta. Sun baje mata kayan daɗin da suka kawo mata, kowa na wani taltalinta. Sai Ami da suka kira ta bidiyo call suka sha fira. Manal na kuka, Ami na yi saboda farin cikin yadda abubuwa suka canza. Baiwar Allah ji take tamkar ta tsuntsuwa ta zo Abuja ma. Albarka da addu'a babu irin wadda bata jera ma AA a yau ba, har ma da Manal. Sun yi hirarsu cike da farin ciki da shakuwa. Manal na ta zuba ma Ammi shagwaɓa wai tana so ta zo Kaduna, idan ta warke sai ta dawo. Ammi da ke murmushi ta ce mata, "A auta, ki yi zaman ki a ɗakin mijinki, kin ji? Ko sashin anti ban yadda ki koma ba balle Kaduna. Ke fa yanzu kin girma. Ki zaman ki gidan auren ki, ki ma mijinki hidima. Allah ya muku albarka ya baku zuri'a mai albarka, kin ji? Insha Allahu zan zo bikin Fauzan nan da sati 3." Murmushi Manal ta mai sanyi cike da shagwaɓa ta ce, "Amma Ammi, a wajena za ki kwana ko?" Dan kawai Ammi ta kwantar mata da hankali ta ce mata eh. Aiko hakan ya ma Manal daɗi sosai. Bayan sun yi sallama da Ammi suka koma hira a tsakaninsu. Hirar daga baki ɗaya ta ta'allaka ne akan batun fyaɗen nan. Amal ta sanya Manal a gaba da sabuwar tsokana. Tun tana ƙyale ta ta fara ramawa suka fara tsiyar tasu ta sako da sako. Daga ƙarshe ma suka yanke shawarar zuwa girda babbar sallah. Dan Manal ta rantse sai ta je ta maida ma Gwaggo da kaf mutanen gidansu martani babu fashi. Yanda ta yi ɗin ya tabbatar masu Amal ƙanwarsu ta dawo ainihin Manal ta shekarun baya da ta mutu. Aiko 100% suka bata goyon baya akan wannan ƙudurin nata. Sun kuma roƙi Anti Sakina kada ta gaya ma Ammi. Don sai sun dawo za su sanar mata, kar ma ta hana su. Ta tabbatar musu ba za ta faɗa ba, kuma tana goyon bayan zuwan nasu ita ma. Sai da suka kai magariba suka yi shirin tafiya, a lokacin ne Hajiya Shuwa ta shigo yi ma Manal gashi. A nan ne take sanar da su ai an tafi da mami asibiti, jikinta ya rikice. Mamaki ya kama Manal. Dan sai lokacin ma ita take sanin mami ba ta da lafiya gaba ɗaya. Matuƙar sanyi jikin antin su mami yayi da ganin yadda Arke ke tsaye akan lamarin mamin. Kuma tun da suka iso asibitin. Dan cikin ƙanƙanin lokaci likitocin da za su duba ta sun rufu a kanta. Sai ta yi ta kallon maman Sahiba da ta ce ba za ta yadda a kira Rafik ya duba Nuratu tun jiya ba. Ita ma kuma mamin da aka ce a kira Rafik ya duba ta da safe sai ta ce ba ta yadda ba. Da mai da kallonta kan Ummu da ta yi shiru damuwa kwance a fuskarta. AA da Fauzan sun saka ta a tsakiya suna lallashi. Sai antin ta ji tamkar ta fara jin kunyar kanta. Anya kuwa babu gyara akan al'amarin nan nasu na ƙin baiwar Allah nan Hajiya Fatima? Ko babu komai fa ita ce sanadiyar shigowar 'yar uwar tasu a wannan daular. Ta wai meye ma abin aibinta da suke zaginta? 'Yar uwarsu ce fa da kanta ta ɗauki yaranta bata. Wannan tunanin shine dankare a zuciyarta har Arki ya fito yana sanar musu karaya ce fa a kafar mami. Sannan akwai ƙonewa a jikinta. Ai a taron Ummu da Yaya Fauzan suka ce karaya da ƙonewa kuma? Sai suka juya suna kallon su maman Sahiba da alamar tambaya. Kam ya ma gagara cewa komai. Cikin ƙarfin hali Ummu ta ce, "Anti, amma ai ba ku ce mana da ƙuna ba ai. Batun karaya na san me bi wancan likitan ne bai san aikinsa ba." Cikin ƙarfin hali anti ta ce, "Wallahi ba mu san da ƙunan nan ba mu ma maman Fauzan." Da haka take kiran Ummu kafin mami ta nuna ba ta so. Amma tabbas ti ya zubar mata a jiki, babu kuma wanda ya yi tunanin zai ƙona ta. Ita kuma ba ta yi magana ba.
Arke ne ya gyaran murya ya gyara tsayuwa ya ce, "Ai shi ruwan zafi ba a raina shi gaskiya. Yanzu dai an kira wanda zai zo ya ɗaurin karayar. Kun san mu a nan asibitin muna aiki da ɗorin karayar gargajiya ne. Saboda mai yi mana aiki na wannan fannin ya san aikinsa. Za mu jira shi don yana a Suleja ne. Amma gaskiya likitan can da kuka kira ya duba ta bai san komai ba. Kuma da ƙafan nan ta kai wasu kwanaki a haka komai zai iya faruwa. Da haka ina ba ku shawara ku kiyaye. Ku san da waɗanne irin likitoci za ku yi mu'amala. Musamman waɗanda kuke kira gida su yi muku aiki." Daga haka ya juya ya fita ransa a ɓace. Ita kanta Ummu ranta a ɓace yake. Don tun ɗazun dama yanda suke ta ɓoye-ɓoyen halin da mamin ke ciki yana taimata kai kawo a zuciya. A ganinta me zai sa su yi hakan? Inda ma ƙaramin ciwo ne sai a ce eh. Shi kanshi Abba ta fahimci ransa a ɓace yake. Tura tunanin ta yi daga ranta ga baki ɗaya ta kyautata musu zato kawai da yardar ma zuciyarta abin da suka faɗa a ɗazun. Wannan shine halayyar Ummu da ke saka mata kwanciyar hankali akan zamanta da kowa. Take kuma iya haƙuri da dukkan jarabawarta. Tana ƙoƙarin kyautata ma mutum zato. Ko abu aka yi mata a gabanta mara kyau kai tsaye, ba za ta saka jin zafin mutum a ranta ba. Sai dai ta kawo uzurin mai bi kaza ne ko kaza ne ya sa yi hakan. Sai ka ga zuciyarta ta samu salama da kwanciyar hankali. Mu gwada kasancewa haka za mu sha mamaki wallahi. Ko da akan mazajen aurenmu ne ma. Waya ta ciro ta kirawo Abba ta sanar masa komai. Nan ya ce mata suna masallaci, idan sun isar za su zo. Daga haka ya yanke kiran. Mamaki ne ya kama ta jin babu wata damuwa a cikin muryar tasa. Amma sai ta tura tunanin kawai. Nan ta kalli su Fauzan ta ce su je su yi sallah su ma. Bayan idar da sallar isha mai ɗauri ya zo lokacin su masu Abba na asibitin har ma da su babban yaya. Su Hajiya Marjiya da su Ummu ma sun iso asibitin, jin shiru su Ummu ba su dawo ba. Ƙafar mami ta yi tsami sosai, ta yanda ana taɓa ƙafar sai da ta saki wani irin ihun da hazar. Ta yanda ana taɓa ƙafar sai da ta saki wani irin ihu wanda har reception sai da aka ji. Ashe ma karaya biyu ce ba ɗaya ba. Dole sai da su AA suka shiga suka riƙe ta. A haka ma Arke ya ji tausayinta a mata allurar kashe zafi ne. Sumanta biyu don azaba. Su kansu su AA 'yan riƙe ta sun yi sharkaf da zufa duk da esin da ke a ɗakin. Shi ma hannun an gyara mata. Shi kam targaɗe ne. Matuƙar tausayi dole ta baka. Allurar bacci aka yi mata bayan sun farfaɗo da ita. Ganin ba wani abu ake buƙata ba, Arke ya ce za su iya tafiya gida tun da an yi gyaran. Don allurar da suka yi mata ta awa 15 ce. Da farkawa sai gobe idan Allah ya kai mu. Antin su mami kawai aka barwa a asibitin sanda suka iso gida ƙarfe 12 saura. Kowa sashin sai nufa. Sahiba ta bi babban yaya. Wani kallo da ya watsa mata ma bata san ta tsaya cak ba. Dama mamanta ce ta ce ta bishin. Aiko bata ga fuska ba, dole ta wuce sashin mami duk da hararar da maman nata ke aika mata. Tun bayan fitar Hajiya Shuwa hankalin Manal yake a tashe. Ta kira Ummu ba a ɗaga ba, ta kira AA shi ma haka. Ta kira ya Fauzan shi ma bai ɗaga ba. Sai ta ji matuƙar damuwa da tunanin ko dai wani abu ne ya samu mamu. Dan yadda Hajiya Shuwa da su Didinta suka bata labarin halin da mami ke ciki, abin ya tsaya mata a rai matuƙa. Tun tana kallon agogo da ci gaba da kiran AA har ta sare. A haka ta lallaɓa ta fito falo. Ta windo ta leƙa compound, babu kowa sai hasken fitilu. Motocin gidan ma duk an fita da su sai huɗu kawai da ke a lallaɓe. Sai mai gadin na gyangyaɗi, gidan shiru sosai. Har za ta saki labulen idanuwanta ya sauka akan Nibras da ke tsaye a barandar sashen su ta upstairs. Idanu ta zuba mata sai ta ga gabaki ɗaya hankalinta na a sashen su ne. Tsaki Manal ta ja tare da faɗin, "Wawuya," ta bar wajen. Sai kawai ta sauko ta dawo falon ƙasa cike da dauriya. A haka ma da sauƙi don tana jin daɗin gashin Hajiya shi wannan. A nan ta kwanta cikin kujeru tun tana kallon agogo har bacci ya sace ta. Tunda AA ya shigo idanuwansa suka sauka a kanta. Zuba mata yayi shiru yayi yana kallon ta na tsawon lokaci. Sai kuma ta bashi tausayi ƙarasowa yayi inda take. A natse ya saka hannunsa ya ɗauke ta gabaki ɗayanta.
Sama ya haura da ita yana tafiya a hankali don kar ta tashi. Har ko ya kwantar da ita a gadon ɗakin nasa bata farka ɗin ba. Bargo ya ja lulluɓa mata tare da dukowa ya sumbaci leɓɓanta da goshinta, sannan ya wuce closet ɗinsa ya canza kaya. Sosai yake jin damuwa akan halin da mami ke ciki. Haka ya samu ya yi wanka, ya alwala, shafa'i da wuturi ya yi ƙoƙarin yi. Yana idarwa kiran Ummu ke shigo masa. Ɗagawa ya Umma ta ce ga abinci nan za ta saka a kawo musu. Hankalin kowa a tashe ki, an manta ko Manal ba a kawo abinci ba. Manal ɗin ya kalla, sai kuma cikin tausasa harshe da ke fita ƙasa-ƙasa ya ce, "Umma ta ma yi bacci ita, kawai a bar shi, ni ma na ƙoshi, zan sha tea, dare na yi." Umma ce ta ce masa, "Auta, ka san dai bana son zama da yunwa ko? Ita ma za ta iya farkawa an jima ta nemi abincin." "Ummu, ba na jin yunwa, ita ma kuma in ta farka sai ta sha tea ɗin, ki yi haƙuri." "To shikenan, Allah ya tashe mu lafiya." Sallama ya mata, shi ma ya ajiye wayar yana miƙewa. Shi ma bai bi ta kan tea ɗin ba, ya nemi wajen kwanciya don bacci na idanuwansa sosai. Sai dai me yana kwanciyar ya saka Manal a jikinsa, sai ya ji kuma yanayinsa na sauyawa. Sosai yake jin buƙatar ta. Amma ya danne da tsiya-tsiya ko don bayanin da ake masa akan dole ya kauda idanuwansa akan ta har ta warke. Sannan shi a karan kansa tausayi take bashi sosai. Dan ya san jiyan nan bai mata da wasa ba sam. Da ƙyar ya samu ya yi bacci. Gabanin asuba kuma ya sake farkawa a yanayin matsuwa sosai. Sai kawai ya shiga bayi ya shashsheƙa ma kansa ruwa, ya alwala, ya zo ya hau nafilfilu da karatun Ƙur'ani. Hakan ne ya bashi ‘yar nutsuwa har lokacin sallah ya yi. Sai da ya tada Manal ya taimaka mata ta yo, sannan ya fita sallah. Bayan sati ɗaya. Alhamdulillah, satin AA guda kenan cir da angwancewa. Ba ƙaramin dauriya ya da juriya ba na kau da kai akan Manal ba. Idan aka cire ɗan sumbatar iya leɓɓanta, hatta kiss ɗin nan daina yi yayi. Dan tun da ya hakan a washe gari bayan ya dawo daga sallar asuba ya ƙare da ciwon ciki, bai sake kwatantawa ba. Sauƙinsa ma ciwon mami da zariyar zuwa duba ta asibitin na ci masa lokaci. Idan kuma ya dawo gida sai ya hau aikin ofis. Hakan bai damu Manal ba, don ita ma har ga Allah tana son ko zai nemi wani abu kuma daga gare ta to ya kasance ta warke tas. Kamar yadda kullum Hajiya Shuwa ke gargaɗinta. Dan ta kula shauƙin soyayya na ɗawainiya da yaran. Alhamdulillah, gashin da ake mata ya taka rawar gani sosai. Ga kuma jikinta baya riƙe ciwo, a cikin kwanaki 4 ma zaren ɗinkin ya gama fita tas. Sannan ba ta jin zafin komai, sai ma wata nutsuwa ta musamman. Zuwa yau da take cika sati kam ras take jin ta. Kamar yadda dakta ta zo ta duba ta ma ta tabbatar ta warke sarai. Dama tun shekaran jiya Hajiya Shuwa ta ce ta ga ta warke ɗin. Amma dai ta gum da bakinta. Zuwa yanzu kam sai su kaɗai a gidan nasu. Sai su antin su mami da ke jinyar ita da maman Saki, ba don an sallamo su ya kwana 2 kenan za ta ƙarasa jinya a gida. Da ba don ma jininta ya ƙi sauka ba, arke na ta fama da kwana 3 za su yi a sallamo ta a asibitin. An yi an yi ta faɗi me ke damunta ta ƙi. Da ƙyar dai da lallashin da AA ke mata da kulawa aka samu jinin nata ya daidaita, shi ne aka sallamo su. Fuskarta ta saɓe, raunukan sun warke. Haka ma hannunta har an kwance. Ƙafar ce dai kawai da ke da ɗaurin karaya. Ita ma nan da kwana 2 ake saka ran kwancewa saboda ba ta da kan jiki. Maganar hotunan nan kuwa da sun zo mata a rai sai ta ture su da tsiya-tsiya. Kai da ka ganta ka san abin duniya ya ishe ta. Amma sai kowa ke ɗauka ciwo ne. Ita ko ita ta san tashin hankalinta. Har 'yan hutun Ummu duk sun wuce babu kowa. AA da ya fahimci zamansa a gida akwai matsala da ya koma aiki. Don haka yau ma yana fita Manal ta shirya ta wuce sashin Ummu. Jiya ma a can ta yini har sai da ya dawo. Sashin Mami ta fara zuwa. A falon ƙasa duk ta same su har Sahiba, don tana sashin mamin har yanzu babban yaya ya murje idanuwansa. Abba kuma ya ƙi saka musu baki, ya kuma hana Ummu yin magana. Har Nuratu tana gidan ita ma. Ta ji sauƙi sosai so uban ramar da ta yi da duhu. A Danista ɗin Momi ke jinyar. Dan tun da suka dawo daga asibiti aka gyara mata ɗakunan ƙasa ta ƙi yadda ta hau sama.
Saboda tsoron sake kallon hotunan nan. Don kafin Manal ɗin ta shigo ƙamshin ta ya iso musu. Duk sai suka zuba ma ƙofar idanuwa kuwa. Sai kuwa ta bayyana a gare su cikin gayunta kamar ƙasa ce ta ka gudu. Ga wani irin kyau da dama amarcin ya sa ta ta ƙara yin wani fresh abinta. Ga uban gyaran jikin Hajiya Shuwa na nan ɗaram tamkar yau aka yi mata sabo. Nuratu ce ta fara kau da idanuwanta tana jan siririn tsaki, zuciyarta na raɗaɗi. Sai ita ma mami ta ɗauke nata. Sa'iba da mamansu ma suka taɓa bakinsu suna ɗauke kai. Anti ce kawai ta yi murmushi tare da faɗin, "A'a, ɗiyata ke ce?" Murmushi mai ƙayatarwa Manal ta sakar mata cike da girmamawa ta ce, "Eh mama, sannunku." Sai kuma ta kai.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips, wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa. Shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne, duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33. Shi ne 08163923333.